نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 268 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 1196 zuwa hadisi na 1198 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na farko akan garkuwa da sunna, garkuwa da sunnar Manzon Allah. Abubuwan da a dalilinsu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka samu tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na farko game da garkuwa da sunna shine samun tsaro a gida. Wannan dalilin yasa al-Imam Bukhari ya fara da wannan babi, shine babi na 571. Garkuwa ta farko da musulmi yake buƙata a rayuwarsa ita ce garkuwan da zai samu a gidansa. Wannan babi al-Imam Bukhari ya kawo shi a farko kafin ya kawo sauran bayanai waɗanda suka shafi hanyoyin da ake samun garkuwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu dace da ita. Babu ma yaqulu idza kharaja li hajatihi. Babin abin da ya kamata musulmi ya faɗa idan zai fita zuwa ga bukatarsa. Wato tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin fita daga gida. Dama rayuwar musulmi ba ta wuce ɗayan biyu, ko dai ya shiga ko kuma ya fita. Don haka yasa matakin farko na samun tsaro shine ta gida. Akhbarana Abdullahi bin Mubarak. Duk sa'ilin da Imam Bukhari ya ce Abdullahi kadai, yana nufin Abdullahi bin Mubarak, in ba dai yana magana akan sahabban Annabi ba ne. Abdullahi bin Mubarak qala, ya ce akhbarana Muhammad bin Ibrahim at-Taymi قال حدثني مسلم بن أبي مريم المدني. مسلم بن أبي مريم المدني shine ya ba da labarin nan, ya ce anna Ibn Umar, Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi Muhammad, Abdullahi bin Umar kana idza kharaja min baitihi, Ya kasance idan zai fita daga gidansa, Abdullah bin Umar sai ya riƙa cewa ƙala, addu'ar da yake yi, Allahumma sallimni, ya Allah ka kuɓutar da ni, wa sallim minni, kuma ka kuɓutar game da ni. Allah ka kuɓutar da ni, kuma Allah ka kuɓutar game da ni. Saboda sharri yakan zo ta waje ko kuma ya zamanto kai ne ma musabbabin sharrin baka ma sani ba. Saboda haka yasa kafin ka bar gida sai ka nemi tsarin Allah. Abdullahi bin Umar yana wannan addu'a, Allahumma sallimni, ya Allah ka kuɓutar da ni, wa sallim minni, kuma ka kuɓutar game da ni. Game da ni wato tana yiwa ni ne sababin sharri, to Allah ka kuɓutar da mutane daga sababina, kasancewar ni in zama sababi na sharri ga wasu. To amma hadisin yana da rauni saboda Muhammad bin Ibrahim At-Taimi, malaman hadisi suna cewa majhulun ne. Amma la shakka akwai malaman farko da suke yin wannan addu'a. Ita wannan addu'ar babu matsala game da ita. Allahumma sallimni wa sallim minni, ya Allah ka kuɓutar da ni kuma ka kuɓutar game da ni. Misali, akwai labarin Yahya bin Sa'idin al-Ansari. Yahya bin Sa'idin al-Ansari yana cikin manyan malaman farko, yake ba da labarin Sa'id ibn al-Musayyib. Akwai malamai bakwai waɗanda suka shahara da ilimi a farkon zamani, al-fuqaha us-sab'a. Shi wannan yana daga cikin almajiransu, Yahya bin Sa'idin al-Ansari. Shi ne yake ba da labarin Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib babban tabi'i ne. La yakadu yufti futiya wa la yaqulu shay'an. Sa'id ibn Musayyib duk sa'ilin da zai amsa tambaya ko duk sa'ilin da zai gabatar da wani bayani, shi wannan tabi'in sai yayi wannan addu'a, Allahumma sallimni wa sallimhu minni, Allahumma sallimni wa sallimhu minni. La bambancin addu'ar sa da addu'ar Abdullah bin Umar illa wato lamiri da ya taho a cikin addu'arsa, Allahumma sallimni wa sallimhu minni. Don haka addu'ar babu shakka tana da kyau, ko da dai hadisin Abdullah bin Umar yana da rauni, amma babu shakka addu'ar tana da kyau. Wannan ya nuna mutanen farko sun gane haɗarin wato ita rayuwa. Saboda haka yasa Abdullah bin Umar ba zai bar gida ba sai yayi addu'a. Da shine abin da hadisin yake mana ishara da shi. Wannan dalilin yasa Abdullah bin wato al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abdullah bin Umar, saboda ya nuna mana me saboda ya nuna mana muhimmancin addu'a kafin ka bar gida a sunnar Manzon Allah. Mu je hadisi na gaba. Haddasana Muhammad bin Salti Abu Ya'la قال حدثنا حاتم بن إسماعيل الكوفي عن عبد الله بن حسين بن عطاء عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه. حديث أبو صالح السمان الماجرين أبو هريرة صحابي منزون الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة يرويته حديث دقى النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان النبي يا كسنشي إذا خرج من بيته، idan annabi zai fita daga gida, ƙala sai ya yi addu'a. Kaga ya fara kawo mana labarin Abdullahi bin Umar. Kafin ya bar gida sai ya yi addu'a. To sannan sai ya kawo hadisin manzon Allah. Bismillah, ina fita da sunan Allah. Attukulanu alallah, dogaro ya tabbata ga Allah. La haula, babu dabara, wala quwwata, kuma babu ƙarfi da yake tasiri illa billahi, face ga Allah subhanahu wata'ala. Wato annabi yana wannan addu'a. Wannan addu'ar bata inganta ba, hadisin bai inganta ba, yana da'iful jami' hadisi na 4380.
Akwai riwayar da ta zo a cikin Sunan Ibn Majah, bismillah la haula wala quwwata illa billah, sannan attukulanu ala Allah. Maimakon a fara da attukulanu ala Allah sai aka sa attukulanu ala Allah a ƙarshe. Bismillah attukulanu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Wato isnadin ne bai inganta ba, amma ma'anar addu'an babu shakka ta inganta. Sai dai ba shakka duka riwayoyin wannan hadisin ba su inganta ba. Yana da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisin 780. Al-Imam Bukhari ya fi mu sanin rashin ingancin waɗannan addu'o'in, ya fi mu sani, amma abin da yasa ya kawo su saboda dukkan su lafuzzan suna da kyau. Don haka yasa idan ka ɗauki waɗannan addu'o'in ka yi, babu shakka ka dace. Addu'o'i ne waɗanda kalmomin suna da kyau, kuma za ka same su a cikin wasu hadisan da sun inganta. Wannan ne bai inganta ba, amma akwai riwayoyi waɗanda sun inganta. Abu dai da yake karantar da mu shine matakin tsaro a sunnar Manzon Allah. Idan kana so ka samu garkuwa a sunnar Annabi Muhammad, matakin farko shine shiga gida da fita. Kaga wannan ɗan tsakani mutane da yawa suna wasa da shi, amma babu shakka shi annabi ya nuna mana yana da muhimmancin gaske. Saboda haka duk mutumin da yake son ya samu garkuwan Allah a mataki na farko, to ya tsare yanda yake shiga da kuma yanda yake fita. Wannan yana buƙatar hadisai guda 10. Idan ka samu waɗannan hadisai guda 10, babu shakka ka haɗa tsaro da ake nemar a samu a gidan musulmi. Abinda zai gwada maka shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu abin da ya dogara da shi illa waɗannan addu'o'in. Haka nan sahabban Annabi Muhammad, ba za ka taɓa samu labari Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rataye wani abu ba ko ya binne wani abu saboda ya samu tsaron Allah, ba za ka taɓa samu ba. Ba ma Annabi Muhammad ba, sahabban manzon Allah ma ba za ka samu sun yi hakan ba. Me suka yi suka samu tsaron Allah? Wannan shine abin da al-Imam Bukhari yake karantar da mu. Kuma duk mutumin da ya riƙe, wallahi zai samu tsaron Allah. Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah zai isar masa. Allah ka isar mana. Akwai hadisai waɗanda sun inganta, amma al-Imam Bukhari bai kawo su ba, sai kawo waɗannan saboda ya karanta da mu waɗannan lafuza da suka zuwa cikin waɗannan hadisai da muka karanta. Da farko, idan ana maganar addu'a na fita gida, matakin farko hadisin Ummu Salama, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Ummu Salama shine mataki na fari. Hadisin Ummu Salama ya taho da riwayoyi. Na ɗaya ta ce, ma kharajan nabiyyu min baiti qattu, annabi bai taɓa fita daga gidana ba sam, bai taɓa ba, in ji Ummu Salma. Illa rafa'a tarfahu ila sama, face annabi ya daga idonsa sama. Wannan yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa babu laifi don ka daga ido sama a lokacin da zaka yi addu'a, amma abin da aka hana shine ka daga idanunka sama a lokacin da kake sallah. A lokacin da mutum yake sallah ba kyau ya daga ido sama, amma idan addu'a ce don ka daga idanunka sama babu laifi. Saboda wannan hadisin ma na ita Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu lokaci da Annabi ya taba fita daga gidana sam, in ji ta. Ma kharaja annabiyyu min baiti qattu. Fa qala, face Annabi yayi wannan addu'a. Me yake karantar da kai? Kaga dai shi Annabi dama ya samu alƙawarin tsaron Allah, wallahu ya'simuka minan nas. Amma duk da haka manzon Allah bai barin gida sai yayi addu'a. Yana yi saboda karantar da mu. Wallahi babu inda zaka samu tsaro sai a wurin Allah. Babu mai ba da tsaro sai Allah. Kuma duk mutumin da ya riƙe waɗannan, babu shakka zai ga ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu ya riko da sunnar Annabi. To sai Annabi ya ce, Allahumma a'udhu bika an adilla aw udalla Aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Wannan riwayar al-Imam Abu Dawud kenan, tana babu ma yaqulu idza kharaja min baitihi. Al-Imam Abu Dawud yayi babi musamman, me ya kamata ka faɗa in za ka bar gida, sunan babin kenan. Sai kawo hadisin Ummu Salama. Wannan shine ita ce riwayar al-Imam Abu Dawud. Ya Allah, ina neman tsarinka kada in bata kuma kada a batar da ni, kada in zame kuma kar a zamar da ni, kada in yi cuta kuma kada a cuce ni, kada in jahilci wani kuma kar a ni a jahilce ni. Kaga kafin ka bar gida annabi sai wannan addu'a. Riwayar al-Imam Abu Dawud. Hadisin yana Sunan Tirmizi. A riwayar al-Imam Tirmizi tace inna nabiyya kana idza kharaja min baitihi, idan annabi zai fita daga gidanta sai ya ce bismillah. To kaga bismillah ya taho. Saboda haka yasa ko da hadisin da muka karanta ɗin nan bai inganta ba, ɗaiɗaikun kalmomi da suka zo a cikin hadisin zaka same su a wasu addu'o'i da suka inganta na manzon Allah. Cewa annabi yana bismillahi babu shakka gaskiya ne. Wannan ya zo a lafazi riwayar al-Imam Tirmizi, bismillah tawakkaltu ala Allah. To kaga an samu kalmomi guda biyu. A wancan riwayar da muka karanta da muka ce hadisin bai inganta ba, akwai bismillah, akwai attukulanu ala Allah. Attukulanu ala Allah shine tawakkaltu ala Allah. Annabi zai ce bismillah tawakkaltu ala Allah. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inna na'uzu bika. Dan bambancin riwayar al-Imam Tirmidhi da ta al-Imam Abu Dawud kenan. Al-Imam Abu Dawud ya taho da lamirin mutum guda, al-mutakallim, amma a riwayar al-Imam Tirmidhi ya zo da lamirin jam'u. Annabi yana addu'ar yana cewa muna neman tsarinka a maimakon ina neman tsarinka. Inna na'udhu bika, ya Allah muna neman tsarinka, min an nazilla, kada mu zame, domin ba mamaki fitarka a dalilin wannan fitar zaka zame. An auna dilla, ko mu batar, au nazlima, ko mu yi zalunci, au najhala, ko mu yi aikin jahilci, au yujhala alaina, ko a jahilce mu. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3427, kuma yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3163. Kaga waɗannan riwayoyi guda biyu duka hadisin Ummu Salama ne, suna nuna cewar annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai bar gida yana yin bismillah, yana nuna dogaronsa ga Allah kadai, shine tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, shikenan, na dogara ga Allah, babu wata dabara. Domin in ka dogara ga Allah, Allah shi yayi ka kuma Allah shi yayi mugu. In ka barwa Allah tsaro ka gama, zai maganin mugu. Amma idan ka ce za ka yi wata dabara, sai Allah ya barka da dabara, kuma dabara ɗan adam ba ta isan mishi. Allah ya kare mu. Akwai riwaya ta uku da ta zo, Ummu Salama ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah, Allahumma inna na'udhu bika min an nazilla aw nadilla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. Wannan riwaya tana Sunanun Nasa'i. Kaga ashabu sunan sun kawo hadisin, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, kuma dukkan su kusan lafazi iri ɗaya ne, sai dai bambancin wasulla da kuma lamiri. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 5486, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 4709. Kaga na ɗaya kenan. Duk mutumin da ya riƙe wannan, babu shakka ya yi riko da garkuwa mai ƙarfi na sunnar Manzon Allah. Duk wanda ya riƙe wannan an gama, matakin farko kenan. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari bai kawo su ba, Saboda ya san ashabu sunan duk sun ruwaito, ya san akwai malaman da sun ruwaito hadisan, amma sai kawo wannan lafazin wanda yake da rauni, duk da cewa ya ɗauki waɗannan kalmomin. Kaga hadisin Ummu Salama ya ɗauki rabin kalmomin da suka zo a wannan hadisin, bismillah at-tuklanu ala Allah. To sai na ƙarshen shine la haula wala quwwata illa billah, shi kuma ya zo a hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shine mutum na biyu, Anas bin Malik. Anas ya zauna a gidan Annabi shekara 10, na mun sha faɗansa, babu shakka wanda ya shekara 10 a gida zai iya ba da labarin mai gidan, zai iya ba da labari ingantacce game da mai gidan. Anas bin Malik yana ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kharaja min baitihi, idan Annabi zai fita daga gida, faqala yakan ce, bismillah tawakkaltu ala Allah. Kaga waɗannan sun zo a hadisin Ummu Salama. To sai a hadisin Anas aka samu ƙari, la haula wala quwwata illa billah. To kaga kenan wannan hadisin muka karanta na al-Imam Bukhari sai zama ya inganta, domin dama lafazin bismillah at-tuklanu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Akwai riwaya ta biyu ma da muka karanta, bismillah la haula wala quwwata illa billah at-tuklanu ala Allah. Duka lafuzzan sun zo a hadisai da suka inganta daga manzon Allah. Hadisin Anas bin Malik ya ce idan annabi zai bar gida yana cewa bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Shikenan. Bismillah, zan fita da sunan Allah. Tawakkaltu ala Allah, za dogara ga Allah shi kadai. La haula, ai babu wata dabara, wala quwwata, babu wani ƙarfi wanda zai iya ba ma ɗan adam kariya, illa billahi, face yana gurin Allah. Shikenan. Kaga ba maganar rataya, babu maganar binne binne da sauransu, babu dabara, babu ƙarfi da zai amfane ka sai dai Allah shi kadai. In ka bar ma Allah an gama. Allah ka samu ya bari maka. Dan shine la haula wala quwwata illa billah. To shine sai a hadisin Anas, annabi da ya faɗi wannan sai ya gaya masa habbai, ya ce in ka faɗa fa yuqalu lahu, za a ce hasbuka, Allah ya isar maka. Idan ka faɗi wannan addu'a to za a ce Allah ya isar maka, qad kufita, an isar maka, wa hudita, kuma an shiryar da kai, wa wuqita, an baka tsaro. Za a faɗi wannan lokacin da zaka bar gida. Shine sai annabi ya ce fayalqa shaytanu shaytanan akhar. A lokacin da ka bar gida kana cikin tafiya, to shaydanu ne a cikin gari bila adadin. Sai wani shaydani yana ƙoƙarin ya tare ka, sai babban shaydan shi kuma sai ya ce kai za ka yi aikin banza, kai falaka bi rajulin, ya za a yi ma ka iya samun nasara ga mutumin da kad kufiya, an ce an isar mishi, da Allah rabu da shi. Kaga shaidanu ma suna muhawara a kanka. Wani shaidani yana ƙoƙarin ya batar da kai, sai babban shaidan ya ce kai ka daina wahal da kanka, ya za ka iya ma nasara akan mutumin da an riga an isar masa, wahudiya, Allah ya masa alkawarin shiriya, wa wuqiya, ya samu tsaro. Kaga ka samu biyan buƙata. Idan aka ce hudiya, an shiryar da kai, shiryarwa ita ce cimma manufarka lokacin da zaka bar gida. Saboda haka ɗan kasuwa ba shi da wata addu'an da ta wuce wannan. Lokacin da zaka bar gida sai kai wannan addu'a. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qad kufita wa hudita, za a shiryar da kai ga cimma nasara ga abin da ka sa a gabanka. Idan tafiya ce za ka yi, kafin ka bar gidan za a ce an baka tsaro. Saboda haka duk abin da ɗan adam yake buƙata a lokacin da ya bar gida zai samu idan ya yi waɗannan kalmomi guda uku: bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Shikenan. Saboda sunnar Manzon Allah ba ta da wahala, abin da ke da wahala shine riƙonta. Allah ka samu iya. Kuma duk mutumin da ya riko da sunnar Manzon Allah to wallahi ba zai taɓe ba. Mutanen farko ita suka yi riko kuma Allah ya ba su nasara a rayuwarsu. Kuma abin da al-Imam Malik ya faɗa, Mutanen ƙarshen ma ba za su ci nasara ba sai sun yi riko da abin da mutanen farko suka riƙe. Wannan hadisin na Anas yana Sahihu Targhib, hadisi na 1605. Wannan ita ce addu'a na farko, ga ta da sauƙi. Sai hadisi na uku shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, idza kharaja ar-rajulu min baitihi, idan mutum zai fita daga gida, faqala, sai ya ce bismillah. Kaga annabi yana fassara mana dalilin da yasa ya karanta da mu waɗancan kalmomi guda uku. Ya ce in za ka bar gida sai ka ce bismillah, ƙala lahul malaku, mala'ika zai ce ku fita, an isar maka. Ne ka ce bismillah, sunan Allah, to an gama, ba abin da ya isa ya gagari sunan Allah, babu shi. Na huɗu, Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, da shi da Abu Sa'id al-Khudri sun ruwaito hadisi su biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innar rajula idza kharaja min baitihi, shi mutum idan zai bar gida, kana ma'ahu malakani, akwai mala'iku guda biyu a tare da shi, muwakkalani bihi, waɗanda aka wakilta masa. Fa idza qala, idan mutum ya ce bismillah, qala, mala'ikun za su ce hudita, an shiryar da kai. Idan mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah, qala, za su ce wuqita, an baka tsaro. Wa idza qala, in ya ce tawakkaltu ala Allah, sai a ce ku fita, an isar ma bukatunka. Kaga kenan kowace kalma akwai manufarta. Ka ce bismillah, shiryar Allah ne. La haula wala quwwata illa billah, tsaro ne. Tawakkaltu ala Allah, biyan buƙata. Saboda biyan buƙata shine tawakkali ga Allah. In ka bar ma Allah sai Allah ya isar maka. Shine ma'anan tawakkali. Don haka in ka ce la haula wala quwwata illa billah, ko ka ce tawakkaltu ala Allah, sai a ce ku fita, an isar ma bukatunka. Duk da wannan riwaya tana da rauni, ita ce riwaya mai rauni a cikin waɗanda muka karanta, zaka ganta a Silsilatu Da'ifa, hadisi 2554, amma abin da ta ƙunsa ya zo a cikin wasu hadisai da suka inganta. Saboda haka yasa malamai suke kawo hadisin a matsayin dalili. Na biyar shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu, kaga fita ne, shigowa nan ma, fa dhakara Allah azza wa jalla inda dukhulihi, idan ka kira sunan Allah a lokacin da zaka shiga gidan, to nan ma kai ban kwana da shedan. Kaga fitanka sunan Allah, shiganka sunan Allah. To da yawa wannan mun yi watsi da shi, ba ka ma sanin yaushe ka bar gidan, don a guje mutum yake fita. To idan ka zo cin abinci, bismillah. Ka zo shiga gida, ka yi bismillah. Da ka zauna za ka ci abinci, ka ce bismillah. Shedan Iblis kenan zai gaya wa yaransa, la mabita lakum wala asha, kun ga wannan gidan ba ku da abinci, ba wurin kwana, kowa ya nemi wani gida. Saboda ka ce bismillah lokacin shiga, kuma ka ce bismillah da zaka ci abinci. Wa idza dakhala falam yadhkurillah, annabi ya ce idan ko mutum bai ambaci sunan Allah ba inda dukhulihi, a lokacin da zai shiga gida, haka kuma a lokacin da zai ci abinci, bai ce bismillah ba, sai Iblis ya gaya ma yaransa, adraktumul mabita wal asha, to yanzu kun samu wurin kwana kuma kun samu abinci, ku zo ku kwana a gidan nan. Ashe kaga da yawa ana kwana da shedan a gida da yawa, saboda me? Ba a yi bismillah ba lokacin shiga gida, bismillah lokacin cin abinci. Allah bai saka wannan ya zama abu mai wahala ba. Annabi ya karantar da mu abubuwa masu sauƙi. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min harajin, wannan addinin Allah bai sa kunci a cikinsa ba. Abubuwa ne masu sauƙi. Ba a ce ka sauke Ƙur'ani kafin ka bar gida ba, bare ka ce an wahal da mu. Bismillah lokacin fita, bismillah lokacin shiga, shikenan. Ka gan shi da sauƙi, amma shedan ba barin mu zai ba. Allah ka samu iya fin ƙarfin sa. Hadisin Jabir yana Sahihu Muslim, babu adabi ta'ami wa sharabi wa ahkamihima, hadisi na 2018.
Kuma akwai lafazin da ya taho ta hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman yake mana umarni saboda muhimmancin wancan addu'a. Me yasa Annabi yake addu'a? Allah ka tsare ni kar in cuta, kar a cuce ni. To akwai umarnin da Annabi ya masa habbai kai tsaye: ta'awwazu billah min al-faqri wal qillati waz zilla wa an tazlima aw tuzlama. Ku nemi tsarin Allah kar ku yi cuta, kar a cuce ku. Annabi ya ce ku nemi tsarin Allah kar ku yi cuta, kar a cuce ku. Kaga an samu umarni daga Annabi. Saboda haka yasa duk sa'ilin da Annabi zai bar gida sai ya nemi tsarin Allah kar ya yi cuta kuma kar a cuce shi. Idan ba ka yi cuta ba a cuce ka ba, to fita ta yi kyau. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1444. Idan Annabi zai wannan umarni, mu nemi tsarin Allah kar mu yi cuta, kar a cuce mu, wannan ya nuna maka haɗarin zalunci. Zalunci yana da haɗari, Allah kai mana tsari. Saboda haka yasa ta'akkada al-isti'aza billahi min, neman tsarin Allah game da zalunci abu ne muhimmin gaske. Daga cikin malaman da suka yi sharhin Sahih Bukhari, masana hadisi, akwai malamin da ake kiransa Muhammad bin Abdullahi Tibi. Zaka gani Ibn Hajar yana yawan kawo sunan shi a cikin Sahih Bukhari. Shekararsa 702 rabuwansa da duniya a yau. Yana sharhi me yasa Annabi ya ce mu nemi tsarin Allah idan za mu bar gida, kar mu yi cuta, kar a cuce mu. Sai malami ya ce innal insana idza kharaja min manzilihi, saboda shi mutum idan ya zo fita daga gida, labudda an yi asharan nasa. Ai idan ka bar gida dole mutane ne zaka je ka yi hulɗa da su. Wa yazawilul amra fa yakhafu an ya'jila an siratul mustaqim. Tunda in ka bar gida mutane zaka haɗu da su. To abin da ake tsoro shine haɗuwar da zaka yi da waɗannan mutane kar ya zama sanadin rabuwanka da Allah. Kuma don yana faruwa, za ga mutum ya bar gida kafin ya koma ya barar da addini bai masani ba. Allah ka tsare mu. Fa imma an yakuna fi amri dini, idan al'amarin addini ne yasa ka bar gida, to ɗayan biyu ne, fala yakhlu min an yadilla aw yudalla, ya kasance kai ka batar da wani ko aka batar da kai. Wa imma an yakuna fi amri duniya, idan ka bar gida saboda wani al'amarin duniya ne fa imma bi sababi jarayanil mu'amala ma'ahum, akwai mu'amala a tsakaninka da mutane. Dan kasuwa me yasa ya bar gida? Zai tafi shago, zai je rumfarsa, zai je hada-hada. To ɗayan biyu ne, kafin ya dawo gida, bi an yazlim aw yuzlam, ko dai yayi cuta ko an cuce shi, ɗayan biyu ne. Wa imma bi sababil ikhtilat wal musahaba, ko kuwa ka fita ne kawai saboda ka je wajen abokanka, kana da abokan da kuke hira, wannan hiran ma kar ka ɗauka za a rabu lafiya. Malami ya ce ɗayan biyu ne, fa imma an yajhala aw yujhala, ko dai ka yi jahilci ko kuma a jahilce ka. To saboda haka sai Annabi ya haɗa mana munasabobin nan waɗanda dalilin su ɗan adam yake barin gida, sai aka haɗa su gaba ɗaya a cikin addu'a a kalmomi taƙaitattu masu sauƙin faɗi. Fastu'idha min hadhihi al-ahwali kulliha, kaga mutum ya nemi tsarin Allah game da waɗannan bilafaz salis mujaz. Allah ya kawo, ya ba mu wata garkuwa ta dalilin wasu kalmomi takaitattu na manzon Allah. In ka dubi Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, don kamar yadda muka ce akwai riwayar al-Imam Tirmizi ta hadisin Ummu Salama, in ka dubi sharhin Sunan Tirmizi din, hadisin 3427 zaka gani. To sannan na shida aka samu hadisin Abu Huraira, wanda wannan sunna tana da wahalar riko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kharajta min manzilika, idan zaka fita daga gida, fa salli rak'ataini, kai sallar raka'a biyu, inji Annabi Muhammad. Zaka bar gida kai nafila. Kuma wani abu da ya kamata mu sani, wannan nafilar Ba ta da lokaci. Saboda haka ko da rana tana bullowa ne kana iya yi, saboda tana sababi. Duk wata nafila mai sababi ana yin ta a kowane lokaci. Idan lokacin fita ya yi, ko da bayan ka je ka yi sallar asuba ne, sai ka taho gida kuma tafiya ta zo gabanka, rana ba ta bullo ba, kar ka ɗauka aya ba za ka yi ba, ka yi nafila, saboda wannan nafilar tana da sababi. Duk wata nafila mai sababi ana yin ta a kowane lokaci, hatta lokutan da annabi ya hana yin sallah. Annabi sai ya ce waɗannan raka'o'i guda biyu da za ka yi, yamna'anika makhrajas su'i, su za su kare ka daga mummunan fita. Manzo Allah ya ce a dalilin su Allah zai baka kariya, wannan mummunan fita ba za ka dace da shi ba. Wa idza dakhalta ila manzilika, kuma da zaran ka shiga gida, dan kar ka ɗauka sai ka ci abinci ka yi wanka ka huta, a'a, da zaran ka shiga, malamai suka ce ko zama kar ka yi, fa salli raka'atayn, manzon Allah ya ce kai nafila raka'a biyu. Waɗannan nafilfilu raka'a biyu yamna'anika madkhala su'i, su za su kare ka daga mummunan shiga. Kaga kayi raka'a biyu kafin ka fita, kuma kayi raka'a biyu kafin ka shiga. Shi ma isnadin hadisin jayyidun, yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisin 323. Ya kamata mu lura, idan muka dubi alqur'ani da kyau za mu gane shi Iblis, Allah ya ba shi iko wanda bai taɓa ba ma wani ba. Iblis da kake gani ya samu iko a wurin Allah, domin in ba dan ikon da Iblis ya samu ba zai iya batar da kowa ba. Amma Allah ya ba shi iko. Misalin wannan ikon zaka gani a suratul Isra'i aya ta 64. Mai Allah ya ce mar? Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum. Wannan duka izinin Allah ne. Ya roki Allah ya ce to ina da buƙata wurinka ya Allah. Sai Allah ya ce me damuwarka? Ya ce ga buƙata na. Allah ya ce je kana baka. To amma a can gaba Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Bayina na ƙwarai ba za ka samu iko a kansu ba. Waye bawan Allah? Shine mai bin Allah, shine mai bin Annabi Muhammad. Amma in dai ba bin manzon Allah kake ba, aikin banza ne. Saboda ka bi Allah, ka bi manzon Allah, to ka tsira. Domin Allah ya faɗa ma Iblis ba ka iyawa, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. In ka dubi tafsirai na wannan ayan, kaga irin bayanin da malamai suka yi game da ikon da Allah ya ba ma Iblis. Ya ba shi iko mai ƙarfi. Wallahi babu ɗan adam da zai tsira sai da tsaron Allah, in dai game da shaiɗan ne. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum. Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah ka mana kariya game da shi. Al-Imam Tabari ya ce uni bi zalika kullu malin asallaha fihi bi infaqin. Allah ya ba mu shaidan iko, yana iya tarayya da mutane ta dukiyarsu. Allah ya ba mu shaidan iko, yana iya tarayya da mutane ta ƴaƴan da suke haifa. Yaya shaidan zai yi tarayya da mutum ta dukiya? Bi infaqin fi haramin. Al-Imam Tabari ya ce mutum nawa yake ɓadda dukiyarsa amma a hanyar haram. Zaka ga mutum ya kashe dukiyarsa amma ba hanyar Allah ba, hanyar haram. Kaga shaidan yayi tarayya da shi. Aw iktisabi min harami, idan ma bai batar ta hanyar haram ba, to samun kuma yana iya samunsa ta hanyar haram, wanda a yau abin misalin yana da yawa. Mutane neman ta ma suke ta hanyar haram, mutum ya samu dukiyarsa. Kaga kenan ka samu ta haram, ka batar ta haram, kowannen su hadari ne. Aw zabhin lil aliha, ko a waye gari kana yanka dabbobi saboda neman tsaro, kana yanka dabbobi saboda boka yayi magana a yanka kaza, a yanka kaza, ko dan bautan wasu gumaka. Aw tasbibin aw bahrin lishaytani wa ghairi zalika mimma kana ma'siya.
Wa zalika anna Allah qala, Allah shi ya ce ma shaydan sharikhum fil amwal, kai tarayya da su ta dukiyansu. Sai al-Imam Tabari ya ce fa kullu ma uti ash-shaytanu fihi min malin, duk dukiyar da aka bi shaydan ta wajen samunta ko ta wajen rabuwa da ita, batar da ita kenan, faqad sharaka fa'ilu dhalika fihi, faqad sharaka fa'ila dhalika fihi iblisun. Babu shakka iblis yayi tarayya da mutum. Muddin ka batar da dukiyarka a hanyar da bata dace ba, to babu makawa wallahi shedan yana tarayya da kai. Kaga Allah ya ba mu shedan ikon da bai taba ba mu wata halitta ba. Domin ko masa wutar jahannama ne da duk wanda ya bi shi, Allah ya tsare mu. To zaka ce to ya za a yi dan adam ya tsira? Sai Allah kuma ya gaya mana a suratul nisa'i aya ta 76, inna kaida shaitani kana da'ifa. Duk makircin shaidan yana da rauni. Kaga Allah da ya bashi iko, sai kuma Allah ya raunana ikon nasa. Ya bashi iko amma ikon bashi da ƙarfi. Ya bashi iko amma ikon bashi da ƙarfi. Dan kamar misali a suratul Nahl aya ta 99 ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shedan bashi da iko, shedan bashi da iko akan waɗanda suka yi imani na ɗaya, waɗanda suka dogara ga Allah na biyu. Kaga shi yasa annabi ya ce in zaka fita ka ce na dogara ga Allah, an gama. Ba za shedan ba zai samu iko akan ka ba. Innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Duk wanda ya dogara ga Allah to yayi ban kwana da shedan. Sai Allah ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wal ladina hum bihi mushrikun. Waye wanda shedan yake samun iko a kansa? Bismillah. Shine wanda ya kasance yana jibintar shedan. Idan baka jibinci shedan ba, to Allah maɗaukaki zai baka kariya. Amma duk wanda ya jibinci shedan, yayi tarayya da shedan, ya shirka da shi, to babu shakka yayi bankwana da samun taimakon Allah subhanahu wata'ala. A suratul Zukhruf Allah subhanahu wata'ala yana cewa aya ta 36, wa man ya'shu an zikrir Rahman nuqayyib lahu shaytanan. Duk wanda ya ƙi zikirin Allah, wato kenan zikirin Allah shine garkuwa gare mu. Wanda ya ƙi zikirin Allah, to Allah yana gama shi da shaidan. Shi yasa annabi ya karantar da mu tafiya, a fitanka gida, shiganka gida, ya zamanto akwai zikirin Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum ba zikirin Allah zai yi ba, duk wani abin da zaka riƙe, ya ce maka ai yanzu ka binne kan ragon layya a gidanka shikenan. Idan ba zikirin Allah za ka yi ba, aikin banza ne. Man ya'shu an zikirin Rahman nuqayyid lahu shaytana. Akwai hadisin al-Haris al-Ash'ari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-abdu la yuhrizu nafsahu min ash-shaytan illa bi zikrillah. Wannan hadisin yana sahihu Tirmizi, hadisin 2863, sahihu Targhib, hadisin 1498. Wannan hadisin da Annabi Isa alaihi salam, da Annabi Yahya alaihi salam, da Annabi Muhammad, wallahi sun tabbatar da shi. Wannan hadisi, ɗan adam baya tsira daga shaiɗan sai ta zikirin Allah kadai. Duk wata dabarar da za ka yi aikin banza ne, sai ka dawo zikirin Allah. Saboda haka yasa manzon Allah ya karantar da mu zikiri. Hadisin yana sahihu Tirmizi, hadisi na 2863, da kuma sahihu Targhib. A littafin Madarijus Salikin, a mujallar nabi shafi na 424, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda haka wannan magana da annabi ya faɗa, ɗan adam baya samun tsare kansa, la yuhrizu nafsahu, ɗan adam baya samun tsare kansa daga shaiɗan, daga aljani, Sai ta dalilin zikirin Allah kawai. Shine sai Ibn al-Qayyim ya ce wa aksarun nasi, in ka dubi mutane da yawa, a ce aljani ya buge wani, wane wane yana fama da cutan iska, ya ce ba duka ba, akwai waɗanda suke zama ibtila'i, kamar yadda Allah ya jarabci Annabi Ayyub alaihi salam. Aksarun nasi alladhina tamassuhum ash-shayatin, mafi yawan mutanen da zaka ji an ce aljanu sun buge su, ko aljani ya dame shi, ko shaidan ya batar da shi, hum min ahlil gafla, zaka samu suna cikin gafalallu, alladhina lam yatahassanu bil awradi wal azkari, waɗanda babu ruwansu da riko da wirdi ko zikirin manzon Allah. Kuma annabi ya ce la yuhrizu nafsahu min aduwihi illa bi dhikri. Dan adam baya iya tsare kansa daga makiyinmu shine shaidan sai kawai ta hanyar zikiri. Wala yadkhulu alaihi al'adu illa min babil ghafla. Shi kuma shaidan dama farauta yake, farautan dan adam yake, yana farautar ka. Ya za a iya samu nasara a kanka? Lokaci ɗaya shaidan yake iya samun nasara a kanka shine idan ka rafkanu baka yi zikirin Allah ba. Fa huwa yarsuduhu, saboda ka shaidan yana dako jiran dan adam yake. Fa idza gafala, da zaran dan adam ya gafalta, wasaba alaihi waftarasahu. Ibn al-Qayyim ya ce sai ya diro akan dan adam yayi farautarsa. Yanda ka san ana farautan dabba, haka iblis yake farautan dan adam. Kuma babu abin da yake jira sai kawai in ka bar zikiri, shine kawai damuwarsa. Idan ka bar zikiri an gama, da ka bar zikiri to zai farautarka kuma zai samu nasara. Wannan ma yana daga cikin abin da Bin Baz ya ƙarfafa a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallal na 11 shafin 209. To sannan na bakwai akwai hadisin Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam da nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu muhimmancin bismillah. Manzo Allah yana cewa inna hadhihi al-hushush muhtabara, kun ga wato makewayi da kuke shiga kuna biyan buƙata. Annabi yana cewa muhtabara, aljanu suna halatta. Makewayi da kake gani aljani shi ma yana shiga, kana shiga yana shiga. Menene abin da zai raba ka da shi? Sai annabi ya ce fa idza dakhalaha ahadukum falyaqul bismillah. Idan zaka shiga makewayi ka ce bismillah. Wannan bismillah din an gama. Da ka ce bismillah, Allah sai maka kariya game da shaidan. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 244. Allah ina neman tsarinka game da mazan aljanu da matan aljanu, mazan shaidanu da matan shaidanu, ina al-khubuth wal khaba'ith. Kaga bayan bismillah sannan ka nemi tsarin Allah. To akwai riwayar Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda ita ce hadisi na 8. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa satur ma baina ayunil jinni wa aurati bani adam, abin da yake rufe idanun aljanu ba za su ga al'aurar ɗan adam ba. Kamar yadda ba ma iya ganin aljani, aljani yake ganin mu. To shi ma aljani in kana son kar ya ganka, annabi ya gaya mana abin da za mu yi. Idan ka faɗa, shi ma aljanin ba zai ganka ba, ba zai ga al'auranka ba. Idza dakhala ahadukum al-khala'a, lokacin da mutum ya shiga zai shiga makewayi, an ya kula bismillah. Idan ka ce bismillah to an gama. A shiganka makewayin har ka fito, aljani ba zai ganka ba, ba zai ga al'aurarka ba, bari har ya samu damar cutar da kai. Hadisin Sayyidina Ali yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 606, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 50. Akwai riwaya ta biyu da ta zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wada'u thiyabahum, ba ma shiga makewayi ba, idan zaka cire kaya, zaka tuɓe tufafinka, duk sa'ilin zaka cire wani, ko da hula ce, ka ce bismillah. Idan zaka cire tufafi, in ka ce bismillah, shedan ba zai ganka ba, ka samu garkuwa daga aljanu. Sai hadisi na 9, shine hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas, qala li Rasulullah, mun karanta a littafin Al-Adab al-Mufrad, Manzon Allah ya ce masa, ya bunayya, idza dakhalta ala ahlika, idan za ka shiga gida, fa sallim alaihim, kai musu sallama. Gidanka ne, idan ka zo za ka shiga ka ce assalamu alaikum. Wato wata garkuwa ce babba. Manzon Allah ya ce takunu barakatan alayka wa ala ahli baitika. Allah zai saka albarka gare ka, kuma Allah zai saukar da albarka ma iyalan gidanka saboda wannan addu'a da kai. Ai dama ai Allah ya faɗa mana a suratul Nur aya ta 61, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Duk sa'ilin za ku shiga wasu gidaje, wasu ɗakuna, to ku yi makawunan ku sallama. Kaga kenan ko da ɗakin babu mutum, tana yiwa mutum gwauro ne ba shi da mata, to kar ka ɗauka don baka da iyali ba za ka yi ba. Don abin da Allah ya ce idza dakaltum buyutan, kaga yana nuna kowane ɗaki idan za ka shiga, fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama makawunan ku, ku sallama makawunan ku, tahiyatan min indillah. Wannan wata gaisuwa ce daga wurin Allah, mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce mai albarka, gaisuwa ce mai kyau. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Annabi ya ce ma Anas bin Malik, fasallim alaihim, fasallim ala ahlika takunu barakatan alayka wa ala ahli baitika. Kaga kenan bayan bismillah ko kafin bismillah kai sallama in zaka shiga gida. Abubuwa guda biyu ɗin nan mu riƙe su da kyau. Manzon Allah ya ce suna samar da kariya kuma suna samar da albarka. Akwai riwayar Jabir, Annabi sallallahu Jabir ya ce idza dakhalta ala ahlika fasallim alaihim tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ko da iyalanka ne, ko da iyalanka ne zaka shiga wurin su, akwai buƙatar kai musu sallama. Wannan sallamar addu'a ce. In ka dubi sallama da muke a tsakaninmu addu'a ce. Don haka in ka ce assalamu alaikum, kana addu'a ne ga iyalan gidanka. Da sai Jabir ya ce gaisuwa ce daga wurin Allah, saboda Allah da kansa ya karantar da mu sallama, kuma sallama tana da albarka. Wannan ma yana al'adabul mufrad, mun karanta shi a baya, yana sahihul adab hadisin 833. Sai hadisi na ƙarshe shine hadisin Abu Umama al-Bahili, hadisi na 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun, mutane uku, kulluhum, kowannensu, daminun ala Allah, Allah ya lamunci al'amarinsa. Mutane uku Allah ya ɗauki al'amarinsu, Allah ka samu na ciki. In asha ruzika wa kufiya, idan sun rayu Allah zai ba su arziki kuma Allah zai isar musu bukatunsu. Wa in mata, in sun mutu, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da su aljanna. Mutane guda uku, in ka rayu to Allah ya alkawari zai baka arziki, zai baka abinci, sannan kuma Allah zai isar ma bukatunka. Kufiya, ruzika wa kufiya. Idan mutuwa kai, Allah ya alkawari zai saka a gidan aljanna. Mutane uku. To sai annabi ya ce na ɗaya, man dakhala baitahu, wanda ya zo zai shiga gida, fa sallama, gidansa ne, amma duk da haka sai ya ce assalamu alaikum. Mutum na ɗaya, kaji mutum na ɗaya da annabi ya faɗa, gidanka ne, ka zo za ka shiga ka ce assalamu alaikum. A in ka lura, shedan yana sa mana tunani akai, haba kuma waye za a yi wa sallama gidana, sai na musu sallama, sai dai su ganni kwatsam na shigo, saboda kana jin ka isa. Shi annabi ya ce Allah ya yi alkawari in ka yi to ga abin da za a baka. Kaga yana da wahala kenan. Dan duk abin da aka ce akwai albarka a tare da shi, to za ka samu yana da wahalan gaske. Sai mutum na biyu, man kharaja ila masjid, wanda ya tafi masallaci, fa huwa daminun ala Allah. Duk mutumin da zai iya tafiya masallaci yana samun alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala na ba da taimako. Na uku, man kharaja fi sabilillah, wanda ya tafi yaƙi, shi ma yana cikin lamunin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, sahihu targhib, hadisin 321. Ta'ala Ibrahim, babi na 572, babu hal yuqaddimu ar-rajulu rijlahu, shin mutum zai iya miƙa kafarsa? Mutum yana iya gabatar da kafarsa baina yadai ashabihi, A tsakanin abokan zamansa? Kamar misali ana zazzaune sai ka miƙe kafanka a tsakanin mutane, shin akwai laifi? Wa hal yattaki baina aydihim, shin mutum yana iya dogaro da hannunsa a tsakaninsu? Wato idan ana zaune sai ka yi dafe. Dafe shine ka dafa hannunka a ƙasa alhali ana zaune, wato yana nuna waɗannan abubuwan ba laifi ba ne. Saboda haka ya kawo wannan hadisi na 1198. حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل قال حدثني يحيى بن عبد الرحمن العصري قال حدثنا شهاب بن عباد العصري. To shi Shihab bin Abbad shine yake ba da labarin nan, ya ce inna ba'd wafdi Abdul Qais, wani daga cikin baki na Abdul Qais, da sunan wata jama'a ce da suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta shida, shekara ta shida, a shekara ta biyar daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun bakunci Annabi karo biyu. Mun karanta bayani game da su a wannan littafin, ana ce musu wafdu Abdul Qais. To daga cikin su wani ya bashi labari, sami'ahu yadhkur, yaji yana ba da labarin abin da ya faru a lokacin da suka bakunci manzon Allah. Su waye? Ana kiransu wafdu Abdul Qais. Qala, ya ce lamma bada'ana fi wifadatina ila nabiyyi, a lokacin da muka fara bakuncin mu zuwa ga Annabi Muhammad. Kaga ya ce muka fara saboda karo biyu suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karo na farko shine a shekara ta biyar daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karo na biyu fa shine a shekara ta takwas, a lokacin da musulunci ya yi ƙarfi, a lokacin da Laraba suka yi ta bakuntar manzon Allah. To nan yana cewa a karon farko da muka bakunci manzon Allah, sai ce sirna, mun yi ta tafiya don suna da nisa. Hatta idza sharafna alquduma, hatta idza sharafna, qarabna shine sharafna, har sai da muka kusa mu iso, wato qarabna alquduma, mun kusa mu iso Madina. Talaqana rajulun, sai ga wani mutum ya tare mu. Akwai wani mutum da ya tare su a can bayan gari. Yubi'u ala qa'udin lahu, shi wannan mutumin wanda ya tare su yana sauri, shine yudi'u bi ma'ana yusri'u ala qa'udin lahu, yana kan wani raƙumi, raƙumi wanda budurwar raƙumi shi ake ce ma alqa'ud, wanda ya kai shekara 6 da haihuwa. Wannan mutumin, wato an samu wani wanda ya taho ya tare su, su waɗannan baƙi da suke zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin sahabban Annabi sai ya fita bayan gari ya tare su. Shi wannan mutumin yana sauri, yana kan raƙuminsa, kuma raƙumin lafiyayye. Fa sallama, sai ya mana sallama. Faradadna alaihi, sai muka mayar masa da sallama. Summa waqafa, sai ya tsaye da raƙumin. Fa qala, sai ya ce mimmanil qaumu, waɗannan mutane daga ina suke? Yana tambayan mu, wato daga ina muka fito. Kulna, sai muka ce wafdu Abdul Qais, mu ne tawagar Abdul Qais. Wato suna wani yanki ne mai nisan gaske, yankin Bahrain. Kasan ku ƙasar Al-Bahrain ko a zamanin yau a tsakaninta na Madina ba ƙaramin tafiya ba ne. To sun taho daga nesa. Da suka gaya mar mu wafdu Abdul Qais ne, kala, sai mutum ya ce marhaban bikum wa ahlan, maraba da ku kuma lale, wato maraba da zuwa. Kaga yana musu murna. Sai ya ce iyakum talabtu, ai ku na zo nema, in ji shi wannan mutumin. Ci ai ku ne na zo nema, da kuka ga na bar cikin gari na taho nan, dama ku nake jira in tare ku.
Ji'tu li ubashshirakum, na zo ne saboda in muku albishir. Shi yasa na fara zuwa dan in tare ku. Abin da yasa, saboda ina da wani bishara da zan muku. Abin da ya faru, qala nabi sallallahu alaihi wasallam bil amsi lana, jiya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innahu nazara ila al mashriq, sai da annabi ya daga ido ya kalli gabas. Fa qala, sai ya ce la ya'tiyanna gadan min hazal wajhi. Manzon Allah sai ya ce a gobe ta wannan nahiyar, yani al-mashriq, wato ta nahiyar gabas, manzon Allah ya ce la ya'tiyanna khairu wafdil arabi, mafi alkhairin tawagar larabawa za su zo gare ku. To kaga ai sun samu wata shaida mai girman gaske. Annabi ya ce mafi alkhairin tawagar larabawa karkab, wato ashe mutanen da suke ta bakuntar manzon Allah babu mutane masu alkhairi kamar waɗannan. Tun kafin su zo annabi ya ɗaga ido ya kalli gabas, sai ce masahabbai ga abin da zai faru. Fabittu, ni kuma sai na kwana, in ji shi wannan mutumin. A rugu ina ta juye-juye, yana nufin ya kasa bacci. Tunda har ga wasu sun sami irin wannan albishir, shi ma sai ya samu nashi rabo a jikinsu. Ga annabi ya ce mafi alkhairin larabawa, saboda ka shi kuma bare ya ƙoƙari ya isa da albishir gare su. Ana cewa addalu alal khairi ka fa'ilihi, kaga sai ya kwashi lada shi ma nan. Yace na kwana a rugu ina ta murgine, ina ta murgine, yana nufin na kasa bacci, hatta asbatu, har gari ya waye min. Fashaddatu ala rahilati, shine na tamke wato siddi akan abin hawa na. Fa am'antu fil masiri, na ko dage ta wajen tafiya. Idan aka ce am'attu yana nufin am'antu yana nufin aljiddu, wato ya dage ta wajen tafiya sai ya iso ga waɗannan baki. Hatta irtafa an-nahar, ina ta tafiya har dai yini ya ɗaga. To da na ga yini ya ɗaga, wato rana ta yi nisa. Wa hamamtu bir ruju'i, sai na yi yunkurin zan koma, saboda akwai alamar ba zan yi nasarar haɗuwa da ku ba. Summa rufi'at ru'usu rawahilikum, zan juya kenan, sai gashi an ɗago min kawunan raƙumanku. Yana nesa can sai ya hangi kawunan raƙumai, kamar ga kawunan raƙumai, sai ce a to lalle ko buƙata na ta biya. Thumma sana rahilatahu, shine sai ya juya abin hawansa. Idan aka ce sana, hawwala rahilatahu bi zimamiha, ya juya abin hawansa da linzamanta. Raji'an, yana komawa, yudi'u, yana sauri, audahu ala bad'ihi, wato ta inda ya koma zuwa ga inda ya faru. Hattan taha ila nabi, wato kenan suna bin bayansa, ya juyo suka biyo shi har dai ya ƙaraso ga annabi Muhammad. Sun iso cikin garin Madina. Ai ya riga su isowa kai, ya riga su isowa, shi yasa ya ce yusri. Kaga ya ce thumma sana rahilatahu, sai ya juya abin hawan bayan ya musu albishir din, shi mutumin, bayan mutumin ya musu albishir, sai ya juya abin hawansa da linzaminta, ya juya. Yusri'u shine yudhi'u audahu ala bad'ihi, yana komawa akan inda ya faru, wato ya koma Madina kenan. Hatta taha ila nabi, har sai da ya iso ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar bakin a baya. Wa ashabuhu haulahu, ya iso ga annabi Muhammad, sahabbai suna kewaye da shi, min al-muhajirin wal ansar, al-muhajirun da kuma al-ansar. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi abi wa ummi. Faqala, sai ya ce bi abi wa ummi ji'tu ubashshiruka bi wafdi Abdul Qais, na taho ne in maka albishir, tawagar Abdul Qais sun iso. Bi abi wa ummi, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah. Mutumin kenan wanda ya je musu albishir ya iso ga annabi yake cewa ya Rasulullah, ina maka albishir, waɗannan baƙi da kace za su zo a yau, to ga sunan suna zuwa. Faƙala, sai annabi ya ce anna laka bihim ya Umar. Kaga sai yanzu muka samu sunan mutumin. Waye ya bar gari saboda ya musu albishir? Sayyidina Umar ne. Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar yana son alkhairi, saboda kai sa da ya ji wannan albishir daga bakin annabi, Sayyidina Umar kaje yana cewa ya kwana ya kasa bacci.
Fa bittu arugu hatta asbahtu, na kwana ina mirginawa har gari ya waye, wato ya juya nan ya juya can, bacci ya ki zuwa. Shi dai yana so sai ya haɗu da waɗannan mutanen da annabi ya ce musu khairul arab, mafi alkhairin larabawa. Yana zuwa ya ce ma annabi, ina maka albishir, tawagar Abdul Qais sun iso. Sai manzon Allah ya ce, anna laka bihim, to ina suke? In ji manzon Allah, ya Umar, ina suke? Kala sai Sayyidina Umar ya ce, hum ula'i ala athari. Kaga wannan ya dace da kalma Annabi Musa alaihi salam, hum ula'i ala athari, ai ga su can suna bin gurbi na, wato suna biyo baya. Annabi Musa ya ce, wa ajiltu ilayka rabbi litarda, abinda yasa na yi sauri na zo gare ka saboda ka yarda da ni. Annabi Sayyidina Umar yayi sauri ya iso ga manzon Allah, ya gaya masa albishir cewa wafdu Abdul Qais suna isowa, saboda ya dace da yardan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Umar ya ce, qad adallu, ai sun matso, shine adallu bi ma'ana danau minni, sun matso kusa da ni, wato ba za a daɗe ba za ka ga sun zo. Fa zakara zalika, fa qala, sai annabi ya ce, basharaka Allahu bi khairin, Allah ya maka albishir da alkhairi. To dama abin da Sayyidina Umar yake nema kenan, yayi wani aikin da zai samu kalmar albishir daga bakin manzon Allah. Kuma annabi ya gane dama Sayyidina Umar kokarinsa ya samu nashi rabo, yasa da annabi ya gane ga abin da Sayyidina Umar yayi, sai manzon Allah ya masa addu'a ya ce, to kai ma Allah ya maka albishir da alkhairi. Wa tahayya alqawmu fi maqa'idihim, waɗannan mutane suka shirya wato a wurin zaman su, waɗanda ke tare da annabi Muhammad kenan, waɗanda ke majalisi, sai kowa ya sake shirya zama. Tahayya alqawmu, jama'an da suke tare da annabi sai suka shirya fi maqa'idihim a wurin zaman su. Dama can suna zazzaune, kuma sun san waɗanda za su zo manyan mutane ne, saboda annabi ya ce khairul arab. To da sai na Umar ya zo ya ce ga su can zuwa, duk sahabbai da ke majalisin annabi sai kowa ya gyara zama, saboda yana jira ya ga manyan mutane za su iso. Wa kana nabiyyu qa'idan, shi ma annabi yana zaune, da yana zaune, fa alqa zaila ridaihi, sai annabi ya jefa ƙasar mayafinsa, shine zailu ridaihi. Fa alqa zaila ridaihi tahta yadihi, annabi sai ya tattara ƙasan mayafinsa, ya tattara, ya tattara, sai ya dafa hannu a kai. Dama wannan shine abin da al-Imam Bukhari yake so ya kawo mana. Annabi sai ya dafa hannunsa akan mayafi da ya tattara, tahta yadihi, a ƙarƙashin hannunsa, fattaka alai, sai annabi ya jingina akan wannan hannu, wato shine ya dafa hannu. Annabi sai da tattara mayafi, sannan sai ya dafa, ya ɗora hannunsa akan mayafin sai ya dafa. To da annabi ya haka, wa basata rijlaihi, sai annabi ya miƙe kafafunsa. Ga sahabbai suna zazzaune, shi kuma annabi ya miƙe kafafunsa. Dama abin da al-Imam Bukhari yake so ya karanta da mu kenan. Ai babu laifi don kayi dafe alhali mutane suna zazzaune, ko kuma ka miƙe kafafunka a majalisi alhali mutane suna zazzaune. Faqadimal wafdu, sai ga tawaga ta iso. Fa fariha bihim al-muhajirun wal ansar. Al-muhajirun da kuma al-ansar sun yi farin ciki. Kaga ya nuna duka sahabban manzon Allah sun yi murna da ganin waɗannan baƙi sun iso majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'awun nabiyya, a lokacin da tawagar suka hangi annabi wa ashabahu da kuma sahabbansa, amrahu rikabahum, sai suka sake raƙumansu. Da aka ce amrahu bi ma'ana an shatuha, suka sake raƙuman, ba su ma ɗaɗɗaura raƙuman ba, sai kowa ya sauko kan raƙuminsa sai ya sake raƙumin. Farhan bihim, saboda farin cikin ganin sahabban manzon Allah. Wa aqbalu sira'an, suka tinkari manzon Allah suna sauri. Fa ausa alqaumu, sai jama'an da ke tare da manzon Allah suka ringa fata budewa, suna bubbudewa saboda waɗannan sahabbai su, wato baki su iso su samu wurin shiga.
Wan nabi, shi kuma annabi, muttaki'un ala halihi, yana dafe akan halinsa ɗin nan, wato yanda annabi ya dafa hannunsa nan bai daga ba. Fatakhallafa al-ashajju, amma shugabansu ya zamanto shi kuma yana baya bai zo ba, shine al-ashajju. Sunansa Munzir bin Aiz bin Munzir bin al-Haris bin Nu'man bin Ziyad bin Asarin, shi ake cewa al-ashajju. Kaga ya kawo sunansa da asalinsa. Fa jama'a rikabahum, to shi shugaban bai yi saurin zuwa ba, ba su sun sake raƙuma ba suka yi saurin zuwa ga annabi, shi kuma sai jama'a rikabahum, ya tattaro raƙuman, ya bi raƙuman duk ya kakkamo su, sun ma'ana sannan ya durƙusar da raƙuman, wa hatta ahmalaha, kuma ya sauke kayan da ke kan raƙuman, wa jama'a mata'aha, kuma ya tattara kayan nasu. Thumma akhraja aibatan lahu, sai ya fito da wata adakansa, yana da wata adaka. Wa alqa anhu siyaba safari, ya cire kayan tafiya. Wa labisa hulla, ya sanya wani saitin tufafi, ya sanya saitin tufafi masu kyau sabbi saboda ya iso ga manzon Allah. Thumma aqbala, sannan ya iso, yamshi, yana takawa, mutarassilan, a sake, babu gudu babu sauri, ba kamar sauran abokan tafiyan shi ba. Faqala annabi, sai annabi ya ce, man sayyidukum wa za'imukum wa sahibu amrikum, waye shugabanku, waye jagoranku, waye wanda ke ba da umarni a tafiyarku? Fa asharu bi ajma'ihim ilai, sai dukkansu suka daga kai suka ce gashi can yana zuwa. Dama annabi ya sani, amma ya tambaya ne saboda su nuna. Wa qala, sai annabi ya ce, Ibnu sadatikum haza, wannan da yake zuwan babansa shi ma shugabanku ne ko? Wato iyayensa su ma shugabanninku ne? Kalu, suka ce, kana aba'uhu sadatana fil jahiliya, ai iyayensa shugabanninmu ne tun a zamanin jahiliya. Wa huwa qa'iduna ila al-islam, kuma shi ya jagorance mu ma gaba ɗayan mu nan muka musulunta, saboda yakan taho da kayan, yakan taho Madina, saboda haka da ya samu addinin musulunci ya tafi garin su, sai ya kai, sai ya zama duk sun musulunta, sai ya ce to ku tashi mu je mu ziyarci manzon Allah. Falamman tahal ashajju, a lokacin da al-ashajju ya karaso, arada an ya qa'uda min nahiyatin, yayi ƙoƙarin ya zauna a can gefe, kaga mutumin bashi da girman kai. Istawan nabiyu, sai annabi ya zauna. Istawan nabi, sai annabi ya daidaita da zama qa'idan, dama can ya dafa hannunsa, saboda haka sai manzon Allah ya zauna da kyau. Da annabi ya zauna da kyau, kala sai ya ce, ha huna ya ashajju, ya kai ashajju zo nan. Saboda haka sai ya zaunar da shi kusa da shi. Wa kana awwala yawmin, ranar farko kenan, summiyal ashajja zalikal yau, a wannan rana aka yi masa suna al-ashajju. Waye masa suna? Annabi, saboda yana da tabo a fuskarsa, an taba ji masa rauni, shi yasa annabi sai ya kira shi al-ashajju. Shine sai ya bayyana dalili, asabathu himaratun bihafiriha, jaka ce ta taba harbinsa da kafanta. Wa huwa fatimun, yana wato bai daɗe da aka yaye shi ba, yana dan ƙarami. Idan aka ce al-fatim, yaron da aka yaye shi ba da dadewa ba, kaga yana dan ƙarami, sai jaka ta harbe shi da kafanta a kai. Fa kana fi wajhihi, sai ya kasance a fuskarsa din mislul qamar, kamar yanda kafar wannan jakar yake, sai ya zamanto ta yi masa, ta rotsa kan, sai kan wato ya fashe. Da ya fashe sai ya bar tabo, ya bar wuri mai zurfi, yanda kaga alamar wata. Yasa ya ce mislul qamari, shi yasa sai annabi ya kira shi al-ashajju. To daga lokacin ba shi da sunan da ya wuce al-ashajju, wanda asali ya gaya mana sunansa. Sunansa shine Munzir bin Aiz bin Munzir bin Haris bin Nu'man bin Ziyad bin Asar. Fa aqadahu ila janbihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da shi a gefensa. Manzon Allah ya zaunar da shi a gefensa.
Wannan ya nuna mutumin yana da kima. Wa altafahu, annabi ya tausasa masa. Wa Arafa fadlahu alaihim, manzon Allah sai ya nuna falalarsa akan sauran jama'a, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana mutunta shugabannin mutane, kuma ko da ba musulmai ba ne, manzon Allah yana girmama manyan mutane. To bare kuma wannan musulmi ne, ga irin shaidar da abokan tafiyan suka bayar, dalilin sama su suka musulunta. Saboda haka sai manzon Allah ya ce zo ka zauna a nan, sallallahu alaihi wasallam. Fa aqbala alqawmu ala annabi, sai waɗannan jama'a suka fuskanci manzon Allah, yas'alunahu, suna tamar tambayoyi, wa yukhbiruhum, shi kuma annabi yana ba su labari. Hatta kana bi aqabil hadisi, har dai ya kasance a ƙarshen labari, a ƙarshen labari shine aqibi, wato bi akhiril hadis. Qala, sai annabi ya ce, hal ma'akum min azwidatikum shay'un, shin akwai ragowa na guzurinku? Idan aka ce al'azwida ana nufin guzuri, guzurin da kuka riƙe na abinci akwai ragowa? Qalu, suka ce na'am, akwai ragowa. Faqamu sira'an, sai dukkansu suka miƙe da sauri. Kullu rajulin minhum ila siqalihi, kowane mutum sai ya tafi ga ainihin kayansa, wato nauyin da ya taho da shi. Faja'u, suka taho da dabino, ya ce bi subari tamri fi akuffihim, da tarin dabino, shine subar, wato sun zo da tarin dabino, sun zo da dabino a cikin tafukan hannuwansu, abin da ya saura kenan na dabinon abincinsu. Kowa sai ya kawo abin da ya rage na dabino, suka tara shi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa wudi'at ala nita'i bayna yadayhi, sai aka sashi akan wata shimfidar fata. Shimfidar fata ita ce ake kira annatu, bayna yadayhi, a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bayna yadayhi jaridatun duna dhira'ain, sannan a gaban annabi akwai reshen dabino, shine jarida. Jarida da larabci shine reshe na dabino, duna zira'ai ne, wanda bai kai tsawon zira'i biyu ba, wa fauka zira'i, amma ya fi zira'i ɗaya, bai kai tsawon zira'i biyu ba, zai zama kamar sanda ce ta manzon Allah. Fa kana yaqtasiru biha, shi annabi yana dogarawa da ita, wato annabi yana riƙe wannan sandan, qallama yufariquha, yana da wuya ka samu annabi ya rabu da wannan sandan. Fa awma biha ila subra min zalika tamri, wannan tari na dabinon sai annabi ya ɗauki sandar sai ya nuna ta. Fa qala, sai annabi yake tambayan su, tusammuna hadha at-ta'buba, kuna kiran wannan dabinon at-ta'bub? Shine bakin dabino. Akwai wani dabino ne baki, yana da tsananin zaki, saboda dabino yana da jinsi, yana da nau'uka da yawa. Akwai nau'ukan dabinai da yawa, sun fi 500 nau'ukan dabino daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda ake kira at-ta'abud. Shine manzon Allah ya ce kuna kiran wannan at-ta'abud, shine bakin dabino, yana da zaki. Qalu, suka ce na'am, ƙwarai kuwa. Qalu, sai annabi ya ce wa tusammuna hadha sarfan. Annabi yana nuna wannan tarin dabinon da suka yi, sai ya nuna irin wannan, ya nuna irin wannan. Manzon Allah ya ce shi kuma wannan kuna kiran shi as-sarfan, shi ma yana cikin mafi mafi kyawun dabino. Shi kuma dabino ne wanda ya fi kowanne tauri, yana da tauri, ana kiransa as-sarfan, sunan shi kenan. Kalu, suka ce haka muke kiransa ya rasulullah. Sai manzo Allah ya ce wa tusammuna hadha albarni, sai kuna kiran wannan kuma albarni. Shi kuma wannan dabinon ja ne, jan dabino ne wanda har yanzu zaka gan shi a Madina. Banda ajiwa babu dabino da ya kai shi daraja, shi ake kira albarni. Qalu, sai suka ce na'am, ƙwarai kuwa. Qala, sai annabi ya ce to kun ga duka waɗannan dabinai, huwa khairu tamrukum, wannan albarni din shine mafi alkhairin dabinanku, wa anfa'uhu lakum, kuma shine wanda yafi amfani gare ku. Kuma gaskiya ne, har yanzu babu dabino da ke da albarka na albarni in ba dai ajuwa ba. Wa qala ba'd shuyukh al-hayy, sai wani daga cikin dattawan wannan jama'an yake cewa wa a'zamuhu baraka, annabi ya ce, wato daga cikin waɗanda suke wannan gurin sun ce annabi ya ce Daga cikin dabinai mafi girman albarka shine albarni. To da suka ji haka sai ce wa inna ma kanat indana khasiba na'lifuha iblana wa hamirina, wanda mu a ƙasar mu, wato inda muke da dabinai, idan aka ce khasiba itatuwan dabinai, muna ciyar da raƙumanmu ne da jakuna. Falamma raja'na min wafadatina tilka, amma da muka koma gida bayan wannan bakuncin da muka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, azumat ragabatuna fiha, sai zama kwaɗayin mu game da wannan dabinon ya fi da, tunda yanzu Annabi ya karantar da mu ilimi akan shi. Wa fasalnaha, saboda haka sai muka ware wannan dabino ya zamanto suna kulawa da shi, hatta tahawwalat simaruna minha, har sai da albarni ya juya ya koma abincinmu ma gaba ɗaya daga jikinsa ne. Wa ra'ayna albarakatan fiha, kuma mun ga albarka a tare da wannan dabino na albarni. Hadisin yana da rauni, amma wasu lafuzan hadisin ba shakka sun inganta, saboda labarin waɗannan mutanen labari ne wanda ya inganta. Mun karanta shi a baya a wannan littafin, hadisin 584, hadisin Abdullahi bin Abbas, amma ba hadisin, ba wannan riwayar ba, fi khabari wafdi Abdul Qais. Asalin hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Nasa'i, kuma al-Imam al-Bukhari ya kawo labarin, yana babu ada'il khumusi min al-iman, hadisi na 53 da sahihu Muslim, babu al-amr bil iman billahi ta'ala wa rasulihi. Waɗannan mutane an ce mutum 20 ne, dan akwai riwayoyi daban-daban da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bakunci manzon Allah bayan an samu fathu Makka, sun sake zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin babu shakka labarin su ya inganta, yana littafin hadisi da yawa, al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan Abi Dawud, Sahih Ibn Hibban, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da sauran, za gan shi a Sahih Abi Dawud. To amma dai wannan riwayar ita ce take da rauni, dan akwai kalmomi cikin ta waɗanda ba samu ash-shawahid game da su ba, amma akasari abin da ya zo a cikin wannan hadisin ya tabbata, ya inganta. Kuma wannan dabinon da ake kiransa albarni, babu shakka dabino ne mai albarka. Akwai hadisinsa yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1844. Annabi yana cewa khairu tamrikum wa anfa'uhu lakum, kamar yadda ya zo a wannan hadisin. Mafi alkhairin dabino, mafi amfanin dabino shine dabinon albarni. Yana da zaki, zaka gan shi nau'in saja, kuma zaka ga yanzu ma ana packaging ɗinsa, ma da zaran ka ce kana buƙatar albarni za a nuna maka shi. Dama dabinai masu albarka kenan, daga ajiwa sai wannan dabino. Wato Annabi ya karantar da su ilimi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani ba su damu da shi ba, sai zamanto akwai wani nau'in dabino da suka fifita. Shi yasa manzon Allah yake tambayan su, meye wannan dabino, meye wannan dabino? Annabi ya gaya musu sunayen da suke kira, sai ya ce to wannan shi yafi muku amfani, saboda manzon Allah ya san ba su damu da shi ba. Ai kaga yana suna cewa bayan sun koma sai aka waye gari ba su da wani dabinon da suke riƙewa kamar shi wannan. Ya karanta da mu hadisin nan saboda ya nuna mana cewa ka dafa hannunka ba laifi ba ne, amma wani irin dafe? Dafe da yake zama babu laifi shine in ka dafa hannun dama kaɗai, amma dafe da hannun hagu ba shi da kyau. Za mu iso ga hadisai da suka yi magana akan wannan hukunci. Abinda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya dafa hannunsa ne ta dama, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك.